Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a ƙasashen. Sakamakon yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta raba gari da ƙasar Faransa tun bayan da aka yi juyin mulki. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ga cewa ba zai lamunci abubuwan da ƙasar Faransa take wa Nijar ɗin ba, hakan ne ya sa suka raba gari a tsakaninsu. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun rahotanni dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen. Amma kafin mu kawo muku, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa masu mahimmanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a shekarun ƙasar Faransa da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar kansu a haɗe yake, domin wasu al'amura da dama suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma mutanen ƙasar Faransa suna jajantawa mutanen Nijar ɗin sakamakon yadda ake haɗin kai tsakanin Nijar ɗin da Faransa. A yanzu haka kuma mai sauraro, kamar yadda aka sani, a yanzu haka babu wata alaƙa da take tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda tun bayan juyin mulkin da aka yi, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da ƙasar Faransa, sakamakon yadda mutane da yawa suka bayyana cewa ƙasar Faransa zaluntar ƙasar Jamhuriyar Nijar take, ba don komai ba illa ganin cewa kada ta ci gaba a kodayaushe. Sai kuma a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, tun lokacin da ya hau kan mulki ya fuskanci wasu al'amura da suke faruwa a tsakanin Nijar ɗin da Faransa. Hakan ne sa aka raba gari, wanda tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya haɗe kai da ƙasar Faransa. To a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya raba Nijar da Faransa. Hakan ne sa a yanzu haka mai sauraro wani al'amari yake shirin faruwa a tsakanin ƙasashen, wanda mutane da yawa suna so su san me yake faruwa. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
A tun farkon shirin. Amma kamin nan za mu fara ne kai tsaye daga Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin fararen hula a Nijar ɗin suka fara martani akan matakan gwamnatin ƙasar na tsaurara matakan samun bizar shiga ƙasar ga masu fasfo na ƙasashen Turai. Matakin da ya shafi ƙasashen Turai guda biyar, ciki har da Birtaniya. Wakilin Yamai Salisu Bukari na da ƙarin bayani.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ce dai ta bayyana wannan mataki na matsaloli da 'yan Nijar suke fuskanta wajen samun takardar izinin shiga Turai daga birnin Yamai, wanda hakan ke tilasta 'yan ƙasar ta Nijar masu neman takardar visa na zuwa Turai yin bulaguro ya zuwa ƙasashe makwabta. Ta sabili da haka ne ƙasar ta Nijar ta dakatar da ba da takardar visa a ofisoshin jakadancinta da ke ƙasashen Italiya, Jamus, Netherlands, Belgium da kuma Birtaniya. Wanda daga yanzu sai 'yan waɗannan ƙasashe sun je birnin Geneva na ƙasar Switzerland ko birnin Ankara na ƙasar Turkiya ko kuma birnin Moscow na ƙasar Rasha kafin su samu takardar biza da ke ba su izinin zawa ƙasar ta Nijar.
Seidik Abba ɗan jarida ne ɗan asalin ƙasar Nijar mai sharhi kan harkokin tsaro da siyasar ƙasa da ƙasa.
Ko kai ɗan Nijar ne, in kuma kana zama a Belgique, ka yi niyyar bulaguro da fasfot ɗinka na Belgique, dole sai ka tafi ƙetare ka ne kama. Shi ne yasa in kai ɗan Afirka ne, kana da fasfot biyu, in kai niyyar bulaguro da fasfot ɗinka na ƙasar Afirka na ƙasar ku kenan, wannan abu bai shaye ka ba. Amma in kai niyyar cewa za ka yi bulaguro da fasfot ɗinka na ƙasar Turai wanda abun na shafa, dole sai ka ƙetara ka tafi ƙasashen da aka ce inda za ka iya samun biza kenan.
Duk da cewa hukumomin na Nijar sun sanar da hanyoyin da suka bi kafin ɗaukan wannan mataki na mayar da martani ga wasu ƙasashen na Turai, ga wasu 'yan ƙasar ta Nijar da ke zuwa ƙasashen na Turai suna dawowa kuma suke mu'amala da al'umma ta Turai ba cikin matsala ba, na ganin cewa duk da matakin bai saɓa wa ƙa'ida ba, amma kuma ɗaukan shi zai takura wa al'umma musamman ma ta Turai. Alhaji Baba El Makiya, shugaban ƙungiyar farar hula ne na Sedel Bar Diash Nijar.
Mun so da su duba a samu wata hanya wadda za a warware wannan ja in ja da suke yi. Su mutanen Turai da suke zamana a Turai wanda ba mu da matsala da su, su ma daga nan wajen muna ganin kamar an takura musu, musamman a ɗauka masu zamantakewa nan Turai. Turai sun tashi sun je Moscow ko sun je Ankara. Muna ganin wannan ma za a ce koma baya ne ma cikin zamantakewa na duniya, tunda diplomasiya duk inda take ko cikin yaƙi ake, kuna ga akwai hanya da ake bari domin a samu a tattauna.
Sai dai wasu na ganin cewa a tsari na tafiyar ƙasa, musamman ma ƙasar da ke cikin fafutuka ta neman 'yanci da kare mutuncinta, matakin da Nijar ɗin ta ɗauka na ramuwar gayya ko mayar da martani shine zai iya kasancewa yare ko harshen da waɗannan ƙasashe za su ji su kuma fahimta don a samu zama domin tattaunawa. Seidik Abba mai sharhi kan harkokin tsaro da siyasar ƙasa da ƙasa inda yake cewa.
In kana cikin lissafin yadda harkokin siyasa suke tafiya, cewa a ƙasa kamar Nijar, ƙasa guda kurin Spain take iya bada visa na zuwa ƙasashen Turai, Espace Schengen wanda ake ce mushi da Turanci, ba daidai ba ne. Mutane su tafi ƙasashe nesa su nemi visa ba da tabbatar za su samu ba. In kuma ka aika takardunka na neman visa, ba ka san ko zai zo ba sai ka tafi da kanka. To nike zato wannan yana iya ka mutane su gane da wahalar da 'yan Nijar suke yi, su ma su taɓa su ji, in ya so sai a zama a sasanta a ga yaya abin zai tafi.
A halin yanzu dai dangane da masu buƙatar takardar biza ta diplomasiya ko ta ma'aikata, ofishin jakadancin Nijar da ke birnin Brussels na ƙasar Belgium shi kaɗai ke da alhakin yinsa a ƙasashen na Turai, kamar yadda sanarwar ta ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar mai ɗauke da sa hannun minista Bakary Yaou Sangare ta nunar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran a halin yanzu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ya fi dacewa da mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar, domin duk wasu kurakurai da tsohon shugaban ƙasar Nijar ya bari wato Bazoum, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya gyara su, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna alfahari da shugaban ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar dole za ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai akan waɗannan al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta bayyana cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma mutanen cikinta. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.